Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. So da yawa idan kana tafiya a cikin gari, za ka ci karo da mutane masu ƙananan sana'a da hannu. Idan ka zurfafa tunani, sai ka ga rayuwar waɗannan mutane abun ban tausayi ne ƙwarai da gaske. Wani yana ɗauke da abun sana'arsa ta talla, in ka lissafa sai ka ga abu ne wanda kai aka baka kila ko katin waya ba zai iya siyan maka na kwana ɗaya ko biyu ba. Kuma abun mamaki, da wannan yake dogaro yake rayuwa. Daga cikin hikimar da Allah Ta'ala ke sa kake ganin irin waɗannan mutane, ana nufin ka taimake su kai da Allah ya baka dama. Ba kuma dole sai ka zama wani babban mai kuɗi ko wani wanda yake tunƙaho da dukiya ba. Duk abin da Allah ya baka, yau gyaɗa ce za ka siya guda biyu, ba ta wuce kila ₦100 ba, ɗauki 500, 1000 ka ba mai wannan sana'an, ka taimake shi a irin matsayin rayuwar da yake ciki. Kuma duk wanda ka ga yana irin wannan sana'a ya dogara da ita, da alaman hanyar abincinsa halal ne. Kuma mun sani duk wanda yake da hanyar cin abinci na halal, addu'ansa karɓaɓɓiya ne wurin Ubangiji. Babu mamaki irin waɗannan ƙananan mutane da za ka bi ka taimake su, wallahi sai addu'ansu ya sa wani rashin lafiya da kake fama da ita, ko rashin shiriya na ɗa da ɗanka ya bijire ya kasa kana kan gadon hanyar shiryarsa, ko wani abu da ya kulle maka a wurin aiki ko kasuwa ko makamantansu, wallahi da addu'ansu sai ka ga Allah ya buɗe maka. Yana daga cikin abin da ya kamata ka yi, wanda ya kai wanda Allah ya baka ƙarfi, ko mun ƙanƙantansa, babba ne kai mai dukiya, mai tsaka-tsakiya ne ko na ƙasa ne, ka yi la'akari da irin waɗannan ƙananan mutane da suke da ƙananan sana'o'i, ka bi su. Suna daga cikin waɗanda suka cancanci ko zakka za ka fitar ta dukiya, ka sa su a cikin lissafinka, ya zanto suna da wani kaso. Wallahi kila sanadiyar addu'an mutum ɗaya da baka ɗauke shi bakin komai ba, kila shine sanadiyar rahamanka. Dan ya faru a tarihi, mun ga tarihin Uwaisul Qarni wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa a idan duniya. Shi ba kowa ba ne, a wurin Allah ko babba yake. Saboda haka yi ƙoƙari ka bi masu ƙananan sana'o'i unguwanninku ko garinku. Idan kana wuri ne mai tsadar rayuwa na manyan mutane, a ƙauyenku akwai masu ƙosai, akwai masu alale, akwai masu kayan miya. Waɗannan mutanen fa akwai 'ya'ya da marasa lafiya su ma a tare da su. Wasu su har biyan kuɗin haya suke yi, ga kuma rashin lafiya a jikinsu. Yi ƙoƙari ka zama rahama ga irin waɗannan mutane. Annabinka sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan yake cewa khairun nas anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutum duniya da lahira daga cikin mutane shine wanda yake amfanar da mutane ko wanda ya fi amfanar da mutane. Na san za ka yi farin ciki da sakamakon irin wannan aiki a ranar da aka saka a kabari, masoyanka da masu ƙaunanka da masu maka fadanci suka juya suka ja da baya. Wallahi waɗannan su ne abubuwan ɗaukakewa a gare ka, kuma abun farin ciki a ran da za ka ga littafinka. Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.